Kira shi walamma kafa wa da'ahu, da annabi ya juya mutumin ya tahi, sai annabi ya kira shi. Da ya zo sai ce inna abi wa abaka fin nari, ai ba ubanka dai a wuta ba, har da babana yana wuta. Wacce haka annabi to kai ka san darajar uwayen annabi, shi annabi bai san darajar uwayen shi ba, kai ka san ta. Kai ina hankalinka? Kuma wai mina na ya ɗauke ka kai musu uwayen annabi na wuta, mina na ya saka ka ce son uwayen annabi, wacce ka so uwayen annabi? Annabi an ka so aka ce ka so ko uwaye ne, wacce ka so uwayen annabi, wacce ka so su? Allah ya ce ka so su koko.
Ina fata kun ji wannan magana ta ƙarshe ko faɗa yake wa ya ce a so iyayen annabi, Allah ya ce ka so su, wa ya sa ka so uwayen? Kun ji wannan tambaye?
Ƙwarai ku.
Kun ji bayanin da yake cewa wa ya ce ka so uwayen annabi? To nan kuma su masu ƙarya sunan nan sai suka ce mana to shi kuma son Abubakar Gumi da son Sheikh Ja'far suka ce shi kuma wannan addini ne, dole sai ka so su. Saurara ka ji, nan wa an ce iyayen annabi ka so su, wa ya ce ka so su, dan mi? To sai suka ce shi kuma da Ja'far da Sheikh Abubakar Gumi su kuma son su addini ne. Bari ku ji, bismillah.
Wallahi jama'a, abin da Ahlus sunna suka yi a Najeriya kuskure ne da suka manta da Abubakar Gumi. Sai an nuna wa mutane ana son Abubakar, don son Abubakar Gumi addini ne, son Malam Jafar addini ne, son Dan Fodiyo addini ne, kuma sai an yi ishada. Amma wani malamin wai yana ganin ya ambaci sunan wani malami a wurin karatun shi, wai to shi fa. So da haka kusan abin ya zama mujma'un alai, kashi 90% na malaman Ahlus sunna sun manta da Abubakar Gumi. Don haka matasa ɗaliban su ba sa jin labaran Abubakar Gumi a bakin su.
Jama'a, ina fata an ji wannan magana ko? Cewa wa ya sa ka kaso iyayen annabi, ya yi fada ya ce ina aka ce kaso su, saboda haka wa ya sa ka kaso su? Sai kuma aka zo su masu kare sunan nan sai suka ce to shi kuma son Ja'far da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wannan kuma addini ne, dole sai ka yi shi. To tambayar da zan mashi wannan bawan Allah da ya zo bakunta, mutanen Najeriya ga abin da suka karantar da mu, to muna so mu ji wani laifi ne a duniya iyayen manzon Allah nan suka yi har ya zama ba a iya yafe masu, amma dole sai ka so malaman sunna su Gumi da Ja'far, amma baka da iko ka so iyayen manzon Allah. Laifin da suka yi kawai muke so mu ji sunan laifin, saboda mun yadda dai Allah bai zalunci. Ko yana zalunci? Inna Allah la yazlimu mithqala
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Ya isa. To kahin wannan bawan Allah ya tafi, laifin kawai zai gaya mana, ya ce dalilin da ya sa har za su wuta hamma aka hana a so su, son su ya zama laihi ne, ga laihin da suka aikata. Wanda har ya zama daga cikin malaman Najeriya an yadda su son su ma wai addini ne. Ba fa aya ba hadisi.
Babu.
Amma son su ya zama addini ne. Amma su kuma wannan da suka kawo manzon Allah duniya, su kuma sun ce a'a, waye sa ka kaso su? To laihin da suka aikata kawai muke so mu ji labari. Shine za a ce mana dalili. Shin Allah yana kai mutum wuta ba laihi?
A'a.
To laihin kawai shi muke so mu sani, ya gaya mana tunda shi balarabe ne, yayi bayani yadda za a gane, ya ce laifin da suka aikata nan sunan laifin kaza, shi yasa ya zama ba dama baka da ikon son su.
Ƙwarai ku.
Mu dai mun tabbatar Allah ya gaya mana a je lahira mutum bai yi laifi ba a sa shi wuta, Allah ba zai yi wannan ba.
Ƙwarai ku.
Kullu nafsin bima kasabat.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Kaji yace kuma kullum ri'in.
كل امرئ بما كسب رهين.
Ka'ida ne kawai, da ka ga mutum an kama shi to laifi ne yayi.
Ƙwarai ku.
Amma ba kai laifi ba, Allah ba zai kama ka ba.
Gaskiya ne.
To laifin nan muke so mu ji wani laifi ne. Alaramma,